Subhanallahi malam, me ya faru?
Da me kika yi wannan girki? Ba dai Dahir Kori bane.
Haba malam.
Haba malam kamar ya?
Amma malam, da na je ni shagon, haka ya ce min duk kamfani ɗaya ne.
Kin min girki da abin da zaki cutar da ni. Bari shiga da baki. Ba kwa bincike ne. Ba za ku je inda za ku sai abin da zai taimake ku ba, sai ku je ku sai abin da haɗa-haɗa wanda zai cutar da ku. Isa ku cikin warware. Ainihin Dahir Kori kenan. Mazubinsa ya bambanta da wancan. Mazubin wannan da mazubin wancan ba ɗaya ba ne. Ku kula da Dahir Kori, shi na daban ne, kar ku biye ma 'yan ɓaren-ɓare ma masu yawo da wani suna cewa Dahir Kori ne. To ba Dahir Kori ba ne.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa, da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Niger, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A satin da ya gabata, wasa farin girki.
Gannan.
Amarya ta tayar, ta ɗaura ɗamara.
Wai kana tunanin wannan jinin da yarinyar nan ta zuba min Wai kana tunanin ya tafi abin zaki nan?
Ko dai ni ko kuma ke.
Haba da Allah, haba da Allah, wallahi bai tafi abin za ba dan sai na rama.
Ya tare wannan, wancan ta kubce.
One one.
Faɗa ya ƙauye, jini ya zube. Menene zai faru a shiri na gaba?
Dija, wannan cin mutuncin da Abubakar ke mun ya fara bani tsoro, don abin ya fara zama kamar barazana.
Me ya faru kuma, Nuratu?
Dija, Abubakar ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya me? Ya sake ki ba kika ce? Saki nawa?
Saki ɗaya mun.
Dankari. Ana wata ga wata, yanzu kina ina?
Gani ina cikin gidanmu.
To kina nufin daga wurin Baushe gida kika wuce daman?
Kwarai kuwa. Na san yanzu haka sun dar gidan. Sun fara ta kan mai uwa da wabi akan yadda na gaya musu.
Shikenan, ina zuwa, bari mu ga yadda za a yi yanzu nan za a kawo ƙarshen wasan.
Yanda yariyar nan ta yi silan bari na gidan Abubakar. Insha Allah ni kuma duniyan zan sa ta bari ga baki ɗaya.
Ai yara, oga, akwai matsala.
Matsalar me?
'Yan sanda ne a ƙasar nan. Duk sun kewaye gidan.
Sun kai suna?
Sun kai su 10, kuma kowanne da bindiga a hannunsa.
Bindiga?
You are under arrest. Duk wanda ya motsa a cikin ku, wallahi sai na fasa maka.
Ofisa, Mu fa ba ɓarayi ba ne.
Hands up. Drop it.
Mu fa oga, mu ba ɓarayi ba ne. Yayata aka ji wa rauni, shine ni kuma na zo in rama mata. Ya za a su taɓa lafiyar yayata?
To, sabida a garin kaba kaba ake, ba za ka je police station ka reporting ba ko?
Wallahi dan jiyan kai ƙara a station ba gwara mota ta kaɗe da ba mai duya mai dani lahira.
Aisha. Aisha.
Waye ne?
Buɗe, Abubakar ne. Allah sa da ba su ji miki ciwo ba.
Ba su ji min ciwo ba.
To.
Ina ta kiran wayanka baka ɗauka ba.
Allah sarki, ya haƙuri. Wayar ne na saka a caji a ofis, tana ta ringin, ban san tana ringin ɗin ba sai da na fito na gani. Ya haƙuri, ya haƙuri. Tashi, tashi mu fita a bayan gidan nan.
Dama a bayan gida ne.
Eh, tashi, sorry. Ji, sannu. Sannu. Gafara. Ɗan marasa mutunci, ɗan iska, ka shigo har cikin gidana ka ce za ka daki matata ko kuma za ku sare ta? Waye kai?
Ina ma a ce gwangwanayen mutanen nan ba sa wajen nan, wallahi da sai ka rena kanka.
Haka za ka faɗa?
Ka yi babban kuskure, ka saki yayan abokinmu, sannan kuma matarka ta sassoke ta da wuƙa, kuma yanzu gashi nan ka ɗau kwalar baushi.
An shaƙe kan, an shaƙe kan, kai duk abin da za ka yi.
Kawai yanzu abin da za ka yi, ka sa a kashe ni. Matuƙar ba a kashe ni ba, wallahi ka yi kuskure, ni sai na yi ma ta'annatin da sai ka manta da ni a rayuwarka.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ni kaina zan so a ce sun bar mu daga ni sai kai a cikin ɗakin nan. Ka ga in ga ƙarshen rashin kunyarka. Mutumin banza, mutumin wofi. Kanwar taku ta je ta gaya muku maganin ganin banza, ƙaryan wofi. Ta zo ta gaya muku, sannan ka zo cikin gidana ka ce za ka kashe matata? Ashe duk gaba ɗaya gidan naku gaba ɗaya ire-iren ku ne a gidan gaba ɗaya, shashashu, yan iska, marasa mutunci, marasa tarbiyya. Dan girman Allah ku bani da shi a gidan nan.
Kaga Alhaji, ka je ka kula da matarka. Yanzu wannan ɗan iskan maka baka da shi, babu yanda zaka da shi a cikin gidan nan. Mu ma dan dai jami'an tsaro ne, ba yanda za a yi mu fita fa baka ci shi. Saboda ka ƙyale shi. Sergeant!
Yes, sir.
Ku zo kama su.
Yalla.
Ai,
Fita mun daga fita mun daga fita. Fita.
Aya mu.
An ga ganyen tsiya. Ɗan iska.
Ina jin ki ƙawata.
Baki kira ni ba.
Wallahi shirin kiran ki nake yanzu yanzu na kika kira ni.
To ya ake ciki? Sun kashe ta kuwa?
Wallahi har yanzu ban ji labari ba. Amma ina nan ina sauraro. Amma ina samun labari zaki ji kirana.
Baki kuma tuntuɓar su ba?
Eh, gaskiya ban tuntuɓe su ba.
A'a, ba ke kuwa, ai ya kamata ki tuntuɓe su ki ji.
To, ba matsala. Na san ko ban kira shi ba, shi zai kiran da kanshi da zaran sun gama.
Ba komai, na gane.
Kin san wani abu ko ƙawata?
A'a, ban sani ba, me kike tunani?
Ni fa tunani nake Aisha ta mutu.
Da Allah. Da gaske kike? Ta mutu?
Eh mana, ta mutu.
A'a ƙawata. Zato kike yi koko kina da tabbacin ta mutun ne?
Sosai kuwa, tabbaci ne da ni.
Tabbaci kuma kika ce? Tabbaci to wani iri?
Ke? Ke kaman baki ga ɓacin ransu ba ko dan ba kya gurin ni. Yanda ransu Baushe ya ɓaci. Wallahi tallahi na tabbatar yanzu riga sun cika aiki.
Zuwa yanzu ya kamata mu samu tabbacin duk wani abu da yake faruwa.
Kai, ƙawata. Me kika yi ci na baka na zuba?
Zumuɗi da gaggawa.
To shikenan, sai mi waya.
DJ?
Na'am?
Yau na kika zan tsaya a kaina.
Anti Nuratu, na ji komai.
Me kika ji?
Wanda kika sa a kashe miki. Aisha kika bada kwangilar a kashe miki ko? Na ɗauka ai komai ya wuce. Kowa ya karɓi sulhun da aka yi a asibiti.
Komai ya wuce kika ce, Maryam?
Eh mana.
Maryam kenan. A ganin ki kenan. Wallahi ba abin da ya wuce, dan yanzu aka fara.
Anti Nuratu, kashe Aisha ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Maryam.
A'a.
Kan ki kuskure ke mugun baki.
Ba mugun baki zan miki ba, amma kawai gaskiya nake faɗa miki.
Maryam, in dai wannan ita ce gaskiyarki, to da ki riƙe ba na so.
Ya Nuratu.
Na'am, Maryam, ba zan fa taɓa canzawa ba daga inda nake. Kawai ki rabu da ni.
Kuma kina ganin yin hakan abu ne da zai zama maslaha a gare ki?
A tunaninki ba?
Umma ta baki haƙuri. Haƙurin nan da baki so fa shine maslaha a gare ki.
Maryam.
Na'am.
Kin tuna abin da na gaya miki a baya ko?
Ya Nuratu. Wallahi tallahi kashe Aisha ba zai taɓa zama maslaha a gare ki ba. Sai dai ya ƙara lalata komai.
Maryam. Kin diga abin da yarinyar ta muku? Amma duk da haka kina ƙara mun wa'azi, kina musu magana, kina nufin cewa in bar ta ci bilis kenan? Wallahi na ƙara faɗi. Sai na ɗan fasa kan yarinyar nan. Shine kawai.
Da wa kike waya?
Da ƙawata ne, mama.
Wace ƙawar taki?
Nuratu.
Nuratu. To wace waina kuke ta wayawa ke da ita?
Ba komai, labarin abin da ya faru ne tsakaninta da Abubakar da irin duk rashin adalcin da ya mata shine take kora mun bayani.
Me Abubakar din ya yi mata kuma?
Wallahi mama, sakinta yayi.
DJ, kin gani? Ki raba kanki da shiga tsakanin mata da miji. Mata da miji fa sai Allah. Kar ki je ki jawo wa kanki matsala. Kina ji na? To, na gaya miki.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Wai umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin ji ya yi wani irin daɗi, sannan kuma yana da irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma.
Ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirri? Shekara 2 kenan baya. Duk aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Shi ne kat. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru.
Ki ce wallahi. Kai, amma dai Nuratu bata kyauta ba wallahi. Yanzu ina ita Aishan take? Ni na rasa wannan bakin kishi na Nuratu. Wannan wani irin bakin kishi ne da tsakani da girman Allah. Na gode Jamila. Zan kira ki in muna gama, zan kira ki. Na gode sosai. Wannan magana ya zama dole in sanar da Nuratu. Gaskiya akwai matsala.
Hello? Kina ina ne?
Ina gida. Me kuma ya faru?
Bad news in gaya miki.
Me kuma ya faru?
Aisha bata mutu ba.
Aisha bata mutu ba?
Bata mutu ba.
DJ ya gaya miki wannan magana. A ina kika samu wannan labarin?
Yanzu Jamila Doya take gaya min wai kin tura 'yan daba su kashe ta. Ba su yi nasara ba, gashi 'yan sanda sun kama su. Kin san me Jamila ta ce kuwa? Cewa ta yi fa in nuna miki rashin dacewan yin haka. Kin ji yarinyar nan munafuka ce fa ita.
To amma garin ya ba su kashe ta ba?
Ba wannan tambayar ya kamata ki min ba. Tunanin ya za a yi ki cimma burinki ya kamata ki min.
To yanzu ƙawata yake ganin za a yi?
Zan je na yi tunani. Yanzu kin san me ya kamata a yi?
Sai kin faɗi ƙawata, me za a yi?
Ki kira Abubakar ki sanin masa cewa har yanzu kina nan a cikin ƙudurinki da kika ɗauka, wallahi sai kin cika shi. Kar ki yadda barazanarsa ko wani ihu da zai miki ya baki tsoro.
An gama ƙawata, yanzu yanzu nan zan kira shi.
Yayi kyau, kira shi.
Ok, to shikenan.
A'a. Aisha. Ya dai? Menene kuma? Kin ga. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ni kaina ban ji daɗin yanayin yadda abubuwan suka faru ba.
Tunda nake a rayuwata, ban taɓa ganin kishi irin wannan ba. Gaskiya, da na san haka matarka take, da ba zan shigo cikin gidanka ba.
Ni kaina ban santa da irin waɗannan halayyan ba. Kawai dai ina ji zuwanki ne sa halayyan nata kuma suka sake canzawa. Amma ki haƙuri. Kin san me nake so da ke? Ki ɗan samu ki shiga ki watsa ruwa so that ki ɗan ƙara samun relief.
A'a, ina zuwa kuma haka?
Kina da sa ido. Emergency ne ya kama ni, zan fita yanzu zan dawo. Shikenan?
Emergency kuma baki je tun da rana ba sai yanzu da daddare?
Maryam, yanzu yanzu nan zan dawo don girma. A'a.
Ya Nuratu, ya kamata ki gaya min inda zaki je. Idan Umma ta da ban san me zan ce mata ba, ban san ina kika je ba.
Maryam.
Na'am.
Ina ganin rayuwa a gidan nan. Gidan su Dija zani. Shikenan?
Gidan su Dija kuma, amma dai kin san malam baya son fita ko da da rana ne balle da daddare.
Maryam, yanzu yanzu zan dawo, ba daɗewa zan yi ba, sai an jima da Allah. A'a.
Tun shi kaɗai yayi ta ma mutane masu.
Kin gama abincin?
A'a, ban gama ba.
To. Da alamu dai gas ɗin zai ƙarasa abincin kenan.
A ina kyautata zaton zai isa.
Zai isa kenan.
Haka nake gani.
To, alhamdulillah.
Hello? To ba matsala, sai kin zo.
Baƙuwa za ki yi kenan.
Eh wallahi, Nuratu ce za ta zo.
Nuratu? Wato ke dai Khadija ba kya jin magana ko? Wai yaushe za ki yi hankali ne? Kina girma kina daɗa shiga daji.
Me kuma na yi, mama?
Ban sani ba. Na nuna miki ba na son alaƙa ki da wannan yarinya, amma har yanzu kin ki ganewa. To yanzu na fito fili na gaya miki ba na son alaƙa ki da ita. Ki fita daga hanyar yarinyar nan.
Mama, wani abu Nuratu ta yi miki da ba kya son tarayya ta da ita?
Waye bai san irin dabbacin da Nuratu ta yi a nan garin ba? Waye zai so ɗansa ya yi alaƙa da wannan yarinya?
Wallahi mama, ba komai tsakanina da ita, banda alkhairi.
Ƙarya kike yi, ba alkhairi ne zai kawo ta ba. Inda alkhairi ne zai kawo ta ba za ta zo a wannan lokacin ba, da sai dai ta zo da rana ko kuma ta zo gobe da safe.
Wallahi mama, ba wani abu ba ne. Magana muke yi ya za a yi mijinta ya mai da ita ɗakinta.
Wato baki fita daga tsakaninsu ba ko? To bari ki ji in gaya miki, duk abin da kuka ƙulla ki tsaya a can ya ƙare muku, kar ki kuskura ki zo da shi nan. Kina ji na ko? Idan Nuratu ta gagari iyayenta ta fi ƙarfinsu, to ni biki fi ƙarfina ba. Ina da yanda zan yi da ke. Tun wuri ki shiga hankalinki, idan ba haka ba wallahi zan sassaɓa miki.
Allah tashi ki je ki karasa mana abinci. Buguzun buguzun buguzun. Har yanzu babu mijin aure.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina ne mama?
Lafiya ƙalau.
Mama Dija na nan?
Tana nan. Shigo ki zauna. DJ? DJ? Da ke da Dija, ban yarda da ku ba, ina zargin ku.
Zargin mu ko mama?
Eh.
Mama, zargin me kike mana?
Me kuke kullawa ke da Dija? Idan kika yi min ƙarya, wallahi zan rufe ki da duka.
Dama mama ba wani abu muke kullawa ba. Muna magana ne akan rashin adalcin da Abubakar ya mun.
Rashin adalcin da Abubakar ya miki ko kuma ke rashin adalcin da kika yi masa? Ai duk abin da Abubakar ya miki laifinki ne, ke kika janyo wa kanki.
Laifi na ko mama? Kallafa abin da Aisha ta mun. Shi kuma Abubakar ya sake ni. Amma da haka ya zama laifi na? Wallahi mama, in kika ga Abubakar bai shiga wuta ba, to wallahi bai mutu ba ne.
Ko kuma nashi hakin ya kai ki wuta ba? Haukan da kika yi wa Abubakar fa ya baza duniya. Ku tashi ku bani guri da Allah.
Ok. Na gane. To amma Dija, me abin yi?
Na sama miki mafita kuma na tabbata in kika yi amfani da shi wallahi Aisha a gidansa za ta kwana ba dai gidan Abubakar ba. Wallahi dole ta saita wa kanta hanya.
Kina nufin zai sake ta?
Shakka babu.
Wani abu ne wannan Dije? Gaya min da sauri don Allah.
Maman Abubakar tana raye kuma kin san inda take ko?
Na sani.
Madalla. Da ita za mu yi amfani domin waɗannan matsalolin da muke ciki ita ce za ta yi mana maganin su.
Amma Dija, wani irin labari zan bata zai tunzura ta har ta yadda mu samu abin da muke so?
A daren nan yanzu za ki je gidansu. Ki marairaice ki fashe da kuka. Ki gaya mata ƙarya da gaskiya, ki nuna mata duk abin da ya faru. Abin da kika yi ma Aisha a ranar da aka kawo ta gidan nan. Za ki juya labarin ya koma kanta ki ce ita ta yi miki. Kin gane abin da nake nufi yanzu?
Na gane. Na gane.
Wa'annan ciwukan na jikinki gabaki ɗaya za ki juya su ki ce ita ta yi miki, ita da ƴan uwanta. Ke ki sa ma har da ƙawayenta gabaki ɗaya su suka haɗu suka yi miki tsinannen dukan tsiya. Da ya dawo Abubakar ta sa shi a ɗaki ta gaya mai ƙarya da gaskiya har sai da ya sake ki. Kar ki nuna mata bakin san wani abu.
Nice idea.
Ina zuwa. Jira na ƙawata, bari zo.
Ina za ki je?
Zan je kicin ne.
Uban me kike yi a cikin ɗakin tun ɗazu da baki zo kin duba abincin ba?
Na fa duba abincin mama. Ban daɗe da duba shi ba kuma da na fito ma na je na duba bai tsotse ba.
To idan bai karasa ba, ya nake jin kauri, ya aka ya fara kauri? Yanzu dan iskanci kin san kin ɗora abinci? Shine za ki shige ɗaki ki je kina ta surutu mara amfani? Ke ki kiyaye ni, wallahi ki shiga taitayinki.
Mama dama.
Dama me? Kin shige ɗaki kin je kina ta surutun banza da wofi, kin bar abinci yana konewa a cikin wuta. Ga kauri ina ji. Da na sani da ban sauke abincin nan ba, da na bar shi ya ƙone. Wallahi da sai ranki ya ɓaci yau. Shashashar banza kawai.
Na ji daɗin shawarar da kika bani, Dija. Insha Allahu zan yi da kika ce.
To ai idan iya wannan shawarar da na baki ne, wallahi burinmu ba zai cika ba.
Ci gaba da gaya min, ina sauraron ki.
Ki gaya mata cewa sun faɗa sun ce iya koran kishiya ba shi ba ne a gabansu, har da uwar miji. Kuma ki gaya mata cewa sai ta san yadda za ta yi ta kawar da ita. Saboda Abubakar gaba ɗaya da dukiyarsa da komai nasa su dawo mallakinta kuma a ƙarƙashin ikonta. Bugu da ƙari kuma ki gaya mata ta ji tana da hawan jini. Kashe ta ba zai yi wahala ba. Don haka kashe ta abu ne mai sauƙi a wurinta. Abin da nake so da ke ƙawata, ki tsara maganganu na tashin hankali ki gaya mata. Amma fa ki je ki gaya mata cikin sanyayyen murya, kina gaya mata kina rusa mata kuka.
Tabdija. Shiyya Dija. Kina da haɗari.
Kin fi da haɗari ƙawata.
Kai ina ko rabin ki ban kai ba wallahi.
Da Allah da Annabi ki bar wannan magana. Haba.
Bari in zo in tafi kada dare ya mun.
Don haka abu na ƙarshe, ki tabbatar da kin ingiza ta ta tafi gidan Abubakar a daren nan. Wallahi yau ɗin nan so nake in ga an tafa mata rasit ɗin an seta mata hanya.
Kwantar da hankalinki. Hakan za a yi.
Yau nake so a yi mata checking out a gidan nan, sai dai in ganki ke ce amarya, ke ce uwar gida, ki wanda ka a cikin gidanki, gidan mijinki ne, yana ƙarƙashin ikonki. Nuratu.
Na'am.
In har kika yi yanda na tsara miki, kika bi shi daki daki yanda na ce miki, wallahi wallahi yau sai Abubakar ya mata checking out. Ba ma Abubakar ba, har uwan ma sai ta seta mata hanyar gidansu.
Na yarda da ke ƙawata. Ai ba na fargaba ko kokonto akan duk wani shi da zaki mun akan murɗa wuyan auren Aisha da Abubakar.
Habba, ai kawai ni na kusa in ji ya ce ya seta mata hanya check out. Seta mata hanya ga mu kaɗai ne a gidan nan muna yadda muke so. Ko ya kika gani, mu je in raka ki ƙawata.
To. Allah dai kyauta.
A'a, amarya uwar gida gun Abubakar, kina lokaci.
Ke? Sai mun dage wallahi tallahi.
Anti Nuratu, wai ina kika je ne har yanzu baki dawo ba? Anya gidan su Dija kika je kuwa? A'a, amma dan Allah ki taho yanzu. Dan Allah ki sauri kar Umma ta dawo ba kenan. Naji, Allah ya kawo ki lafiya. Mutum ana masa magana sai masifa.
Ina jin ki Nuratu, kin same ta? Ta nan kuma? Gaskiya an samu matsala Nuratu. Wannan shirin fa da nake so mu yi shi, na fi so mu yi shi a daren nan, ba na so ya kwana. A cikin daren ne za mu samu abin da muke so. Idan kika tafi Nuratu, shirin mu gabaki ɗaya zai lalace. Abin da zai faru yanzu, ki zauna a nan wurin ki jira ta. Duk daren da za ta kai ki zauna ki jira ta har sai ta dawo. Balle na san duk inda take yanzu hankalinta ya dawo gida. Don haka kar ki je ko ina, ki natsu a nan inda kike ki jira ta ta dawo ki same ta same ki a wurin.
Allah ya sa kar ya Nuratu ta ja min faɗan Umma a gidan nan. Alhamdulillahi.
Wani abu ne ya faru?
Tun ɗazu ina nan ina addu'ar Allah ya sa ki dawo kafin Umma ta dawo mana.
Yanzu Maryam, dama shi yasa kika dinga kira na a waya? Non stop? Kira kira kira? Salon iska su ƙwace mu waya, kin san da garin nan yake?
To yanzu dai kuma menene, ai tun da kin dawo lafiya shikenan.
Maryam.
Allah mai iko.
Me faru?
Wato ko baki kwalliya ba, ke kyakkyawa ce. Kina da kyan fuska da kyau na jiki.
Na daɗe ina kallon mata masu kyau, kyawawan mata da ake yin amfani da su wajen talla a kwalaben mai da wasu abubuwa daban-daban na kwalliya. To amma duk a cikinsu ban taɓa ganin kyakkyawan mace irin ki ba.
Za ka fara ko?
Ba zancen na fara ba ne, maganar gaskiya nake gaya miki. Da a ce matan musulmai ana barin su su rinƙa talla, kowane irin talla, ana saka fuskokinsu da jikinsu a jikin kwalaben mai da wasu abubuwan. To na tabbata da an daɗe da takura mun lallai lallai in bar ki a yi talla da ki.
Zigin ya isa haka, za ka sa kai na ya fashi.
Ba zancen fashewan kai ba ne ko kuma ziga, a'a, maganan gaskiya nake gaya miki daga ƙarƙashin zuciyata.
Ka san me nake mamaki?
A'a, sai kin faɗa.
Farin cikin da muka samu a ɗan ƙanƙanin lokacin nan. Duk hargitsin da ya faru a baya. Ka san har yanzu ina tsoron kada kawai in ga Nuratu ta shigo cikin gidan nan saboda na san za ta iya.
Haka Allah yake abun shi ai. Tun lokacin ai dama na gaya miki komai zai wuce a yi kamar ma bai faru ba. Ni kuma abin da nake mamaki, ni kaina idan na zauna ni kaɗai sai in rinƙa mamakin yanayin yadda kika firgice lokaci guda, kika hargitse, kike furuci da barazanar cewa za ki iya kashe ta.
Au, barazana ma kake tunanin nake yi? Har cikin raina nake faɗa cewa zan iya kashe ta. Saboda ta riga ta kai ni bango. Na yi iya ƙoƙarin da zan yi kada raina ya ɓaci, amma ta riga ta kai ni bango bayan da zan yi. Kuma zan iya aikata kisan kan. In so daga baya da abin da zai biyo baya ya biyo baya. To na riga na ma manta ma da wani hukunci in ka kashe mutum ko kuma kaza. Na manta. To da raina ya riga ya ɓaci.
To amma yanzu fa?
Na yi nadama kuma na gode wa Allah da ya sa ban aikata abin da yake raina ba. Ma aikata kisan kan nan ba. Da yanzu na fara da na sani.
Wato ni da a tunanina idan na riga na raba muku gida, waccan tana wannan, tana wannan gidan, wannan tana wannan gidan, kowa da gidansa, to shi kenan an zauna lafiya. Tunda ba sai ta ganki ba kafin kishin nata ya motsa har ta yi abin da take tunanin za ta yi. Ashe ba haka ba ne, ita nata kishin ba irin na sauran mata ba ne.
Ni na riga na sa a raina na rabu da ita. Kuma har ga Allah har cikin raina nake nufin haka. Kwana 3 kuma da gama wannan abun kuma ta ƙara shigo min cikin gida. Kuma ni babu yanda za a yi ta shigo cikin gidana kuma a ce kuma ba zan tanka mata ba. Ba zan iya ba.
Allah dai ya kyauta.
Amin fa. Yanzu yaushe za ka dawo da ita?
Eh? Dawo da ita? Nan gidan? Hawa. Ai har abada ta tafi kenan.
A'a, ka ga don Allah, kar ma haka. Za ka sa mutane suna zargi, suna zagi na cewa ni na kore ta daga cikin gidanta kuma yanzu na zo kuma na maye gurbinta.
Kowa ya san cewa ita ta kori kanta da kanta, babu wanda ya kore ta. Saboda haka kwantar da hankalinki kamar kin kashe ɗan kishiya.
Ba maganan kwanciyar hankali. Gaskiya a dawo da ita dai.
Eh? Wai daga sai kike yi?
Salamu alaikum, wai ina mutanen gidan nan ne? Eh? Shiru kaman an yi mutuwa. Wai ba kowa a cikin gidan nan ne? Kaga tsinanniya. Mayya, yar gidan mayu. Masu nacin jaraba, wannan akwai tsinanniya yariya. Wannan in ta kama mutum a duniya yadda take nema ta lashe min ɗa. Ki ci kanki ki sha baƙin ruwa. Tattaka ki.
Dan zauna a nan, ina zuwa.
Mu tafi dai tare.
Ki dai jira da dai.
In ka gani.
Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake, yawa zai daina ƙanƙancewa.
Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda da ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan magani. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai iznillah.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? Eh. To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsa a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1 saman Bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10 saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka. To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya ake nan da ma ka gane ni?
Ban sani ba.
Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.